Hakika duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, duk wanda ya bata ba shi da wanda zai shiryar da shi in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzan Allah ne, badadin Allah ne. Allah ya tsira da aminci gare shi da sahabbansa baki ɗaya. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah hakikanin tsoronsa. Mu sani cewa jikinmu ba zai iya haƙuri da wuta ba, ba wanda zai iya jurewa zama cikin wutar jahannama. Mu sani cewa mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi munin ayyuka su ne wanda aka fara da su, babu su a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya yi uwa, mu sani duk wani abu da aka fara sunansa bid'a. Duk wata bid'a bata ce, hanyar ta ba ta kullewa zuwa ga daidai. Ya ‘yan uwa, mu sani Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya laddafa mana, ya tausasa mana. Daga cikin abin da yake gare mu daga Allah na tausasawarsa da rahamawarsa shine Ubangiji sai siffanta kansa da ne Ghafurur Rahim. Shi Ubangiji mai gafara ne kuma mai rahama. Hakika ya yi uwa, wannan manya-manya daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Ubangiji ya saka su gare mu domin a laddafa mana. Sannan mu sani cewa rahaman nan ta Allah subhanahu wa ta'ala ta kewaye komai da kowa. Da Allah ya halicce mu raunana, muka zama masu zunubi, sai Ubangiji ya ce to shi ne gafarar zunubi, shi ne rahama. Ba shakka wannan zai mana kowane ainihin mumini daɗi wanda yake neman tuba, yake ƙaunar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Misali cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa cikin Suratul Araf aya ta 156, Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa rahmati wasi'at kulli shay." Hakika rahamata ta yalwaci komai da kowa. Rahamar Allah ta gami da kowa, tun daga kauni, mutum, ɗan adam, dabba, komai yana cikin rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya uwa, mu sani rahaman nan ta Allah, rahamaniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, a nan duniya akwai ta, kowa zai samu, mumini zai samu, kafiri zai samu, kowa zai shiga cikin wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma rahama ta kiyama, ta lahira, ba wanda zai same ta sai wanda yake mumini, ma'ana sai wanda ya neme ta ta hanyar aiki tukuru, aiki na gaske, shine zai shiga wannan rahama. Amma duk wanda bai neme ta ba, ba zai samu wannan rahama ba. Amma rahama ta duniya, ya ‘yan uwa, kowa zai samu. Alal aƙalli idan rana ta fito, kowa za ta haska masa. Allah ya saki wannan ga bayinsa. In ruwa ya fito, kowa zai ɗiba ya sha. Allah ya saki wannan ga bayinsa. Allah yana raba arziki ga wanda ya ga dama, wani a bashi kaɗan, wani a bashi mai yawa, a baiwa musulmi, a baiwa kafiri, a baiwa kaza, kowa Ubangiji subhanahu wataala yana raba masa, shine mai raba arziki. Amma mu sani rahamar lahira ta kiyama ba wanda zai samu sai wanda ya je gurin Allah da lafiyayyen zuciya, ya yi aiki na ƙwarai a duniya, ya yi abun a zo a gani, sai Ubangiji ya saka masa sakamakon wannan abun da ya aikata. Ina fata an gane. Haka Allah ya ce rahamarsa ta gani komai da komai a nan duniya, amma a kiyama keɓantacciya ce sai ga wanda suka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwa, mu sani da rahaman nan ne ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya sako mana ita nan duniya, da ita ne uwa take tausaya wa ɗanta, da ita ne uba yake tausayawa ‘ya'yansa, da ita ne na sama suke tausayawa na ƙasa, su ma na ƙasa suke tausayawa na sama da su. Da ita ne dabba take tausayawa ‘ya'yanta, yadda ba ta taka su, take yi musu duk wani abu da zai zama kariya ta a gare su, ya uwa. Wannan ita ce rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar da ita a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisinsa ingantacce, yake cewa duk wanda baya jin tausayi ba za a ji tausayi ba. Man la yarham la yurham. Duk wanda ba tausayi a zuciyarsa, babu rahama a zuciyarsa, Ubangiji Subhanahu wataala ba zai dube shi da rahama ba. Ya uwa, idan mutum ya rasa rahamar Allah, ina ya sa kansa, ina zai kai, ina mafita lokacin da baka samu rahama ta Allah subhanahu wataala ba? Mu duba mu ga irin yadda muke a yau. Ba wai Ubangiji subhanahu wataala ya sako mana da rahama, ya ce mu yaɗa ta a tsakaninmu, mu tausaya wa junanmu, mu kuma sai muke aiki da akasin haka. Duk wata hanya da za mu kuntata wa junanmu, duk wata hanya da za mu takura wa junanmu, sai ka ga kamar tun daga ƙasa har sama kowa aiki sake. Duk wanda ya samu wani mukami, to ƙoƙari yake ya kafa ya tsare. In ya zo kana kan kujera, sai yadda yi da kai, ya wulaƙanta ka, bitali ya maka korar kare, saboda ne ya samu wani matsayi da kai baka same shi ba. Kun ga babu tausayi a zuciya, babu ainihin rahama a zuciya. Mu duba mu gani, in aka ce yau Ramadana ya taho, irin yadda manya-manyan 'yan kasuwa da ƙananu suke tattali na kaya a tare a ɓoye, saboda an san dole sai ka buƙaci zuwa gare shi. In ka je za a yanka maka kuɗin da na babu gaira babu dalili, dole ka zare ka biya. Kun ga wannan babu tausayawa a ciki. A haka kawai ma an ce ku tausaya wa junanku, to kuma ga ina ga wannan ibada mai girma tana bujuro muku, bai isa ba za ku fito kuna bonanza, kuna rage farashi, kuna neman taimakon Allah subhanahu wataala ya sanya muku albarka a cikin kasuwanci ba? Sai ga duk irin abun da kasancewa za a yi amfani da shi da Ramadan, to kafin Ramadan kuɗinsa ya kusa ya ɗora ninkin na bayan da ake siyansa. Hatta abin da za a ga namu ne mu muke yi, amma za a ga shi ma bai tsira ba, sai an gallaza wa al'umma a kansa. Da fata gani, suga sai ya tashi, shinkafa sai ta tashi, masara sai ta tashi, gero kaza, duk wani abu wanda za a yi amfani da shi a watan Ramadan, su zobo, su kaza, to kafin azumi za ka ji kuɗin sa ya ninka. Haka in ka shiga ɓangaren tufafi, saboda an san za a yi sabon kaya, za a canza kaya da sallah, sai ka samu hauhawar farashi. Abin da kake siya 1000 ya koma 1500, na kaza ya koma kaza. Ba iya nan ta ƙare ba, rashin tausayin namu bai dakata a haka ba, sai da ta kai har kan cewa yanzu idan ka je kan hajar mutum ma ba zai maka kallon rahama ba, ba zai maka kallon tausayi ba, saboda yanzu yana da kuɗi, yana yin ciniki. Za ka iya zuwa shagon, ga abun kana buƙata, ya ce na gaji, ba zan tashi ba, ko ya ce ba zan siyar maka ba saboda ba kai masa abin da yake so ba, ko ya ce kaza, ya dai faɗa maka wata magana da in ka kalli magana za ka ga babu tausayi a tsakanin juna, ba tausaya wa juna. To ya uwa, duk wanda suke da irin wannan ɗabi'a su sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ba zai tausaya wa duk wanda bai tausaya wa al'umma ba, duk wanda bai tausaya wa na ƙasa da shi ba, Allah subhanahu wataala ba zai tausaya masa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa cewa duk wanda baya tausaya wa mutane, yana jin tausayin na ƙasa da shi, yana girma baya girmama na sama da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mu babu shi. Duba mu gani ya uwa, duk wanda ka tare a yau ka tambaye shi cewa me ya sabbaba mana matsalar wahalar fetur, ba shi da dalili, ba shi da abin da zai gaya maka cewa ga dalilin da ya sa fetur ya muku wahala a ƙasar ku ko makamancin haka. Amma mu duba mu gani irin yadda ake layi, ake gosulo, ake kaza a gidan mai da sauran. Mai imani kaɗai shi ne zai ce zo ka siya amma zan ƙara maka kuɗi. Kun ga wannan babu tausayi a tsakani, babu affafawa al'umma. Musulunci yana kiran mu zuwa ga mu tausaya wa junanmu, mu saka rahama a junanmu, mu yi kaza da sauransu. Mu koma tarihi mu ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mutum na iya ɗauko abinci zai sa a cikinsa, ya tuna ɗan uwansa, ya ɗauki wannan abincin ya aiki masa. Kai bar ma ga bayan Allah an kwantar da su cikin kishirwa, amma kowa yana faddala ɗan uwansa a kansa. Amma mu duba mu gani, wanda ya fi kowa kuɗi shi ya fi son kuɗi, shi ya fi tarewa, shi kuma ya fi nuna cewa duk abin da ya kawo aljihunsa za a cika. Al'umma sai dai ku zo ku masa baranda, sai dai ku zo ku kwantar da kai ya san muku abin da kuka ga dama. Daidai adadin dalas da naira da suke hannunka, daidai kwaɗayinka, daidai matsinka da kuɗi. To yaushe al'umma za mu zama haka, mu ce kuma muna neman Allah ya ji kanmu, mu ce muna neman rahamar Allah subhanahu wa ta'ala? Mu duba mu gani 'yan kasuwa da suka gabata, Irin su Sayyidina Usman, Allah ya musu rahama, idan yanayi ya zo mutane suna cikin matsi, za su iya fito da dukiyar da su da kansu ba su san adadinta ba su raba al'umma, saboda al'umma su nutsu, al'umma su ji daɗi, al'umma su yi kaza da sauransu. Haka mu duba Sayyidina Umar a gwamnatinsa, yakan iya ɗiban dukiya da abinci ya kai duk gidan da ya san babu abinci, duk gidan da ya san suna cikin wani matsi, suna cikin kaza da sauransu. Da isa al'ummar mu ba za mu rinka yin haka ba. Mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa kullum mala'iku guda biyu suna saukowa saman duniya. Mala'ika guda ɗaya yana addu'a: duk mai ciyarwa Allah ka ninninka ka mayar masa, duk wanda baya ciyarwa Allah ka jefa masa asara. Haka ya ƴan uwa, mutum ya sani fa tara dukiya da matsi ta da ƙin taimakawa ba shi yake sawa ne zama mai arziki ba. Allah ya riga ya rubuta suwaye za su yi arziki tun kana cikin mahaifiyarka. Allah ya riga ya rubuta nawa za ka samu. Wallahi ya tabbata cewa ba wani mutum da zai mutu face sai ya kai kan arzikin da Allah ya rubuta masa gaba ɗaya a duniya. Da gallaza wa mutane da takura musu da cutar da su da tare kayan masarufi da tare abinci ba shi yake tara dukiya ba. Bal wannan ma yana tara wa mutum nau'in dukiyar da take zama masa azaba. Ga kuɗin ga ulsa, ga kuɗin ga hawan jini, ga kuɗin ga ciwon siga, ga kuɗin ga kaza da sauransu. Yana da kuɗin kamar a ya kwanta a kansu, kamar ya kafin da su ya riƙa takawa, amma wani Allah bai da lokacin da zai ci abinci sau uku a rana saboda hada-hada da jekajima da kaza. Har an samu mai kuɗin da ya ce yana mantawa da iyalinsa saboda hada-hadar lissafi da shiga da fita da kaza, mancewa yake da su. Kun ga ina jin daɗi, ina nutsuwar take, ina kaza da sauransu. Akan naira 1 zai iya cire riga a yi rigima da shi, kuma adadin wani Allah in ka tambaye shi me dukiyarsa bai san adadin ta ba. Na fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙarin dukiyar mu ta zama a tafin hannunmu ba a zuciyarmu ba. In ta zama a tafin hannu shine za mu iya taimakawa, za mu iya bayarwa, za mu iya kaza da sauransu. Amma in ta zama a zuciya ba za mu iya bayarwa ba. Kullum ƙirga ta muke, muna kididdigewa, muna kaza, muna kaza da sauransu. Idan ka yayin uwa, mun ji yadda Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta kansa da rahama, sannan ya sako mana rahama gidan duniya, ya ce mu rinka tausaya wa junanmu, mu rinka rahamta wa junanmu. To wannan shine abin da ya kamata mu ɗauka mu sa a junanmu, ba kuma mu ɗauki kishiyarsa mu sa. Kullum kowa ya ji cewa so yake gallazawa ne, so yake ga wani a cikin wahala, so yake ga ana ta layi can, mutane suna shan rana, suna kaza da sauransu. Yanzu ku duba ku gani, wani iyali ne da shi, ta iya yiwuwa yana da mutum 20 a ƙasarsa, mutum 15, mutum 10. Ya tashi da safe an samu abin da za a yi bread ko a yi kaza, da kyar an ci, ga babur ɗin da zai fita ya nemo babu mai a ciki. Ya je gidan mai ya hau layi yana tafi, a zahar na neman yi 12, ƙarfe 1, ƙarfe kaza, bai samu mai ba, ballantana ya fita aiki, ballantana kai tsammanin zai koma ya kai wani abu gida wurin iyalinsa su. Ya ƴan uwa, mu kasa tausaya wa junanmu, mu kasa tausaya wa ƴan uwanmu da sauransu. A fata an gane. Haka su kansu masu ninninka kaya su sani cewa Ramadana na iya zuwa wani ya kai azumi ba shi da abin da zai yi bashi, don kuɗin da ya ba wanda aka ƙara wa albashi sai ma wanda ake ragewa, ko ba haka ba? In ya karɓa, wani Allah ya sai abin da ka ninninka masa kai kaza, sai ya ga yanzu idan kuɗinsa na kwana 20 ne za su kai, yanzu an ƙara samun short, sai dai ya yi budget a kwana 15, ragowar kwana 15 sai dai ya jingina tun yana tunani yana hanyar tana kullewa har tunanin nasu ya daina kullewa. Ya ji cewa yanzu baya iya buƙata, baya son tattaunawa a kan wannan. Ka haɗa shi rigima da iyali, ka haɗa shi rigima da 'ya'yansa, ka haɗa shi rigima da makota, ka haɗa shi rigima da masu shaguna domin bashi ya yi yawa. Ya je ya karɓo na wancan, ya karɓo na wancan, ya karɓo na wancan. Haka kun ga wannan karamci ne na adalci. Dama ba a zama lafiya sai an tabbatar da adalci a ban ƙasa. In an tabbatar da adalci, to zai ba da dama wannan rahamaniyar ta rinka shiga cikin zukata, sai ya zama muna tausasa wa junanmu, muna kallon junanmu, muna tunanin ya za mu taimaka, ya za mu kaza da sauransu. Ina fata an gane. Ya ƴan uwa, mun ji cewa Ubangiji subhanahu wataala ya raba rahamar su gida biyu. Daga ciki akwai wacce take a nan duniya, kowa da kowa zai samu.
Akwai wacce take tana lahira, ba wanda zai same ta sai wanda yake mumini, ma'ana sai wanda ya tashi ya aiki tukuru. Ya kamata 'yan uwa kowa ya tambayi kansa, wani aiki kake yi domin neman wancan rahamar ta Allah subhanahu wa ta'ala? Wani ƙoƙari kake yi don ka samu wancan rahamar? Neman rahamar duniya kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa, ba wanda zai sake a wuce shi. Kowa a zuciyarsa a nan yana jin cewa burinsa ya fi kowa a Kano kuɗi ko a duniya. Kowa yana son haka in ka tambaye shi a cikin wannan masallacin. Amma in ka tambaya waye ya taɓa jin cewa burinsa ya fi mutanen Kano ko mutanen Najeriya gaba ɗaya arziki a aljanna, ya taɓa gaya wa kansa haka? Kuma ya taɓa jin in ya faɗa yana so da gaske yake ko a molan kani? A fata an gane. Kun ga wannan rahamar ta duniya ita muka fi fallala, wanda ita Allah ya gaya mana kowa zai samu. Amma waccan keɓantacciyar da aka ce sai an yi aiki, sai wanda ya zo da kyakkyawar zuciya, ita kuma sai ya ga muna mata lalaku, muna jajja da baya, muna kaza, muna kaza da sauransu. Da haka ya ƴan uwa, ya kamata ka nemi waccan. In ka nemi wannan sau ɗaya, to kyau a ce ka nemi waccan sau 100, ka ninka ninki 100 a kan neman wannan da kai. Kowa ya san ikonsa, ya san irin ƙoƙarin da zai iya yi ya samu wannan rahama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani zai iya zuwa ya gina masallaci ya ta samun lada. Wani zai iya zuwa ya gina makaranta ya ta samun lada. Wani katar zai iya siya a cikin masallaci a yi ta sallah yana samun lada. Wani mai zai siya a kunna a inji a yi ta sallah yana samun lada. Wani mutum ɗaya zai iya ciyarwa, zai iya kiran mutum ɗaya ya ciyar da shi abinci na lokaci ɗaya. Wani ma tsagin dabino zai iya bayarwa. Kai wani ma ruwa kaɗai fiye wata yake da iko guda ɗaya ko guda biyu ko leda ɗaya zai iya siyowa ya taimaka wa wanda ba shi da shi. Yayan uwa, sai ka tambayi kanka a cikin wannan matakan wani mataki na hau da na hau na yi ko ku a'a ban yi ba. A fata an gane. Mu sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya shigar da wani bawan Allah gidan aljanna saboda kare. Ku kalli makaskanciyar dabba kamar kare. Ya zo bakin rijiya ya sha ruwa, sai ya ga kare a bakin rijiyar yana lallage, sai zuciyarsa ta tausaya wa wannan karen, rahama ta shiga zuciyarsa, sai ya ji cewa wannan karen abin da ya dame ni na zo nan shi ma shi ya dame shi. Ya saka ainihin takalminsa ko hutu ya sa a cikin rijiya, ya ɗebo ruwa, ya rinka karkata wa karen nan yana sha, ya rinka karkata masa yana sha. Ta dalilin wannan Ubangiji subhanahu wataala ya masa rahama, aka gafarta masa zunubansa baki ɗaya. Me kake tsammani idan ka tausasa wa ɗan adam ɗin da babu halittar da ta kai girmansa a gurin Allah subhanahu wataala? Ba wata halitta da Allah ya yi ko a sama ko a ƙasa wacce ta kai darajar mutum. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran mumini guda ɗaya tak ya fi girma a gurin Allah saboda duniya da abin da yake cikinta. Da a taɓa ran mumini guda ɗaya tak gara a ce duniya da abin da yake cikinta ya lalace. Ya tabbata cikin hadisi har yau cewa wata baiwar Allah ta ɗaura mage, ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, kuma ta hana ta ta nema da kanta. Tun mage tana yawo tana mata gugu ta je ta dawo har rai ya halinsa, ta fita daga hayyacinta ta mutu. Kun ga babu tausayi a ciki, babu rahama a ciki. Wannan baiwar Allah aka saka ta a wuta ta dalilin wannan dabba. Yanzu ya kake tunani ga ɗan uwanka zai mutu da yunwa, kana da ikon ka taimaka masa, baka taimaka masa ba, yunwa ta kace shi, da wace fuska za ka je gurin Allah subhanahu wataala? Ga ɗan uwanka a asibiti yana kwance babu kuɗin magani, cuta ta kashe shi saboda babu, baka je ka taimaka masa ba. Wani sako, wani da wani baki za ka kare kanka a gurin Allah subhanahu wataala? Da fatan gane. Har sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yanzu a dabbobi ma za mu sami lada don mun taimaka musu, don mun yi kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa fi kulli kabadin raqabin sadaqa. Duk wanda ya jika wata ɗanyar hanta sai an rubuta masa ladan sadaka. Duk wata ɗanyar hanta, ma'ana duk wani abu da yake da rai, ka taimaka masa da wani abu, sai Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta maka ladan sadaka, ko da ruwa ka bashi ya sha, bare a kai ga abinci, bare a kai ga sutura, bare a kai ga kaza da sauransu.
Kar mu manta cewa ya tabbata cewa duk wanda ya yaye wa mumini bakin ciki a duniya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yaye masa bakin ciki a lahira. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man nafasa an mu'minin kurbatan fid dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakin ciki ranar tashin alkiyama. Haka muna da aiki a gaban mu, ya ƴan uwa, muna da tashin hankali a gaban mu, muna da cire rai, muna da kwanciyar kabari, muna da taron kiyama, muna da hisabi. Ga hanyoyin da za mu tseratar da kanmu, kuma muna ja da baya kamar muna da wani garanti ko wani certificate na cewa an je wannan gurin kawai wucewa za mu, ba wanda zai tambaye mu, ba wanda zai ce kaza. Na fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, wajibi ne mu sanya rahama, mu sanya tausayi a cikin zukatanmu. Kowa ya fara ta kansa. Kar ka hango shugabanni ka ce ai dama shugabannin nan ne iska ne, ba sa tausaya mana, sai mun je ma za su ga, za mu ga yadda za su ba da bindiga a wuta. Duk ba wannan ba ne. Kalli kanka, kowa ka bar shi da kansa. Kowa Allah zai tare shi daga shi sai shi. To kai tserato kanka, su sai kai musu addu'a. Ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne, ba kaza ba ne, ba abin da zai haifar wallahi ba. In ka zage su ba su canja ba, babu riba. In sun canja, su sun yi daidai, Allah zai rubuta musu lada, kai kuma yanzu ana bin ka bashi. In ba kai wasa ba ma ciko ya biyo gyattai. Ka je ranar tashin alkiyama ce sun cuce ka, sun maka kaza, kai kuma ka zage su. Kowa za a yi masa hisabi. Su a yi musu hisabin cutarsu, kai a yi maka hisabin zagin ka da la'anarka da cin mutunci ka. Kowa sai ya ɗauki laifi daidai aikin da ya aikata. Saboda haka ashe kenan zagi da kururuwan da kaza ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Abin da zai haifar mana da ɗa mai ido, mu dawo mu karanci kanmu. Me zan rage a laifuffuka na? Ya zan yi in taimaka? Ya zan an tambayi wani daga cikin manya-manyan malamai, wai yaya za mu samu shari'ar musulunci ta tsaya a ƙasar mu? Ya ce ku tsayar da shari'ar musulunci a zuciyarku, sai Allah ya tsayar muku da ita a ban ƙasa. Amma mutukar babu shari'ar a zuciyarku, Allah ba zai tsayar muku da ita a ban ƙasa ba. Ya yi uwa, mu kalli mu gani. Yanzu ana cewa a yi shari'ar musulunci, a duk al'umma ne suke so a yi shari'ar musulunci. Kaso 90 da wani abu a cikin mu ba sa buƙata, saboda sun san a kansu za ta fara aiki, su za a fara markaɗewa, su za a fara kaza kaza da sauran. To in dai muna so gaske ne, kowa ai kowa ya san Qur'ani. In ma baka san shi ba, kana da malami. Duk abin da za ka yi, ka koma ka aiki da shari'a. Ni na yi, kai ka yi, wancan kai, sai kuma mu ga wani taimako Ubangiji subhanahu wataala zai mana. Ya ƴan uwa, mu sani ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, Imam Muslim ya ruwayar Bukhari ta take zuwa ga Abu Hurairah, ruwayar Imam Muslim ta take zuwa ga Salman al-Farisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan rahamar ta Allah subhanahu wataala, Allah yana da rahama ninki 100. A cikin 100n nan guda ɗaya tak aka sauko duniya. Da ita muke tausasa wa junanmu, da ita muke jin kan junanmu, da ita muke kaza, ƙwaya ɗaya. Amma guda 99 Ubangiji ya ajiye ta sai ranar tashin alkiyama, sai ga wanda ya bi shi, sai ga wanda ya yi aiki na ƙwarai, shi zai je ya samu wannan guda 99 a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ƴan uwa, bai kamata mu ƙarar da tunaninmu da aikinmu akan neman guda ɗaya mu bar guda 99 ba. Ya kamata mu rinka rabawa. Ba a ce kar a nemi wannan ba, mu neme ta, amma fa mu sani waccan ita ce rayuwar duniya. Lokaci ne kaɗan, a can ne za a dawwama. Kowa in ya je babu dawowa. Ko dai mutum ya zama rayuwa cikin daɗi, ko kuma ya zama rayuwa ce babu mutuwa, babu jin daɗi, kamar yadda Allah ya siffanta ya mutu, ya ce la ya mutu fiha wa la ya haya. Ba zai mutu ba, ba kuma zai rayu cikin kwanciyar hankali ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'da'aka a'da' ad-din. Qumu ila.